Byazhin, not even Kubwa. The incident happened in Byazhin, not Kubwa.
Jami'ar labarun rundunar Josephine Ade ta ce ba kamar yadda aka ce an sace mutane a Kubwa ba, hakan kuskure ne don anguwa ce ma mai maƙwabtaka da dazuka ta Biyaji aka sace mutanen, duk da dai tana dab da Kubwar.
We don't share updates of our investigation. Cases under investigation, we don't share any information.
Ade ta ƙara da cewa sam rundunar ba za ta faɗi halin da ake ciki na binciken mutanen da aka sace ba, don hakan kar ya kawo matsala a halin da ake ciki na bincike. Da alamun dai zuwa rubuta labarin nan ba kai ga gano ko ceto kowa ba. Ganau sun tabbatar da cewa 'yan bindiga 20 ne a ranar Juma'a da ta gabata suka shiga rukunin gidaje na unguwar, inda suka yi taɓarin wuta da ƙwace wa mutane kaya masu daraja, bayan nan suka ɗauke mutum tara.
Yes, there was an incident of abduction there. And the police were there, and the police are
Josephine ta ce da jin labarin sun garzaya don ceto mutanen, da kuma har yanzu aikin da suke yi kenan. Saminu Azare mazaunin Kubwa ne da ke dab da yankin, kuma ya bayyana yadda ba mamakin an sace mutane a yankin don yadda yake maƙwabtaka da dazuka da kuma layin dogo.
Yankin Biyaji kusan yanki ne da yake haɗe da Kubwa, inda ya raba su shine kawai tashar jirgi daga Kubwa. In zaka Biyaji sai ka wuce wannan tashar jirgi na jirgin ƙasa ɗin nan da ke zuwa Kaduna. Gaskiya Biyaji kan ta yi iyaka da dazuzzuka sosai, musamman dai dajin Bwari, wadda kusan a kwanakin baya an taɓa samun rahotannin inda aka kai harewa dogarawan fadar shugaban ƙasa, wato jami'an Brigade of Guard. To kusan gaskiya akwai dazuzzuka sosai, kuma babu ma ƙauyuka sosai da sosai a kusa da gurin gaskiya.
Wato mana in masu satar mutane aka ce sun zo wannan yankin Biyajin ba abun mamaki ba ne.
Eh, ba gaskiya ba abun mamaki ba ne ƙwarai da gaske, kuma suna iya saurin silalewa da jama'a ma ta cikin dazuzzuka. Wannan layin dogo na Abuja zuwa Kaduna din a yankin Biya kusan ya bi ta dazuzzuka ne da za a yi wadanda kuma babu wasu ƙauyuka ma da ke kusa da gurin. So in an ma sace mutane, ana iya yin sauƙin ma a ɓacewa da su a gurin, a sace su a tafi da su wani yankin daban.
Hakika irin wannan yanayi kan jefa fargaba a zuciyar mazauna Abuja da yadda tun satar na kasancewa dazuka, yanzu ko ya shigo cikin gari kenan.